Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 9. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai, ci gaban labari. Tana ɗaukan wayan, ta lallaɓa ta fito daga ɗakin a hankali. Bedroom ɗin mom ɗinta ta shiga, don ya fi kusa da na Daddy. Call logs ɗinsa ta fara shiga, number ta gani an yi saving da heartbeat. Ta fi kowace number yawa a ciki, da alama an fi waya da ita fiye da kowa. Gallery ta koma, hotunan wata kyakkyawar budurwa ta gani sun fi na kowa yawa a wayan. Sauri sai ta ciro wayanta daga aljihun tirikwata ɗin da yake jikinta, ta tura hoton. Sannan ta shiga messages ɗinsa. Message ne ga su nan sun fi 100, kala-kala, na love da na romance, da kuma short messages. Wallahi kina da daɗi, wallahi kana da daɗi sosai. Ina jin daɗin tarayya da kai. Ka fi kowane namiji iya tarairayar mace, irin su ka taho ne, kana daidai ina. Ina ta jiran ka fa da dai sauransu. Wani ne a ciki ya ɗauki hankalinta wanda da alama bai daɗe da shigowa ba. Hawaye ne ya fara zubo mata da ta fara karantawa, ga abin da ta gani kamar haka. Haba Affan, ya nake ta kiranka kana ƙin amsa wayana? Ka taho daga ofis ka share ni, yanzu kuma daga faɗa maka abin da ya faru. Ba fa ce maka ne ni na kashe ta ba, haka na ce maka na kunna kiranta a lokacin da nake maka celebrating na birthday da sex ɗin da muka yi da kai. But kuma abin da ya same ta, na san ba zai wuce kalmar sakin da kace za ka yi mata idan ka koma gida ba. But ka yi haƙuri don Allah, ita dai ta riga ta tafi kuma ba za ta dawo ba. Ka ga yanzu shirye-shiryen aurenmu kawai ya kamata mu saka a gaba. Afra hawaye ya gama wanke mata fuska, reply ɗin shi ta fara karantawa. Kin ga Zuli, ta ya za ki zama sanadi na mutuwar matata? Kuma ki dinga cewa na share, na share, mu shiga maganar aure. Zuli, kin kashe min mata, dan abin da kika yi mata daidai yake da ki ɗauki wuƙa ki caka mata. Tsantsan son da nake miki ba zai taɓa bari na na ɗauki mataki a kanki ba, amma ki sani wallahi ba dan son da nake miki ba da sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Ki bari kawai zan shigo gidan gobe, ki jira ni, ba zan je ofis ba, ke ma kar ki je. Tana gama karantawa ta yi sauri ta ɗauki namban Zuli, sannan ta shiga contact ɗin dad ɗinta, namban messenger na kamfani ɗin su dad ta ɗauka. Kashe wayan nashi ta yi ta saka a ɗayan aljihunta, hotunan mommy da suke ɗakin ta fara kalla. Tana kuka mai tsuma zuciya, Allah sarki mommy na. Ashe wannan ne dalilin da yasa nake ganin ki kullum a cikin damuwa. Ashe saboda irin zaluncin da Daddy yake miki ne. Gaskiya mommy ke 'yar aljanna ce, Allah ya bi miki haƙƙinki. Kuka take sosai tana fito da kayan wardrobe ɗin mommy tana kuka, sai da ta gyara mata wardrobe ɗin tas sannan ta ji ta ɗauro alola, ta tada sallah tana yi wa momin ta addu'a. Daddy Affan yana fitowa daga wanka ya shafa mai ya saka wasu kayan bacci saboda dama blue films ɗin yayi ta kallo har ya ɓata wandon shi, hakan yasa ya je yayi wanka. Wayan shi ya fara nema amma bai ganta ba. Duba duba ya fara yi sosai amma babu ita, babu dalilinta. Har ƙasan bed ɗin shi ya duba bai ga wayan ba. Haka ya kwanta ran shi a ɓace tare da tunanin ƙila aljanu ne suka sace masa. Ƙarfe 6 daidai na safe, kamar a mafarki, Afra ta ji ana danna doorbell. Da sauri ta tashi ta je, tambaya ta yi, waye? Dija ta ji an ce a taƙaice. Da saurinta ta buɗe mata, ah, Dija, ke ce da sassafen nan haka? Sannu da zuwa. Shigewa ta yi ciki sannan ta ce wa Afra, ina kwana, ba tare da ta kalle ta ba. Ina gajiya, ya gida? Bata amsa mata ba, ta wuce ciki. Ɗakin da aka ware mata in ta zo ta shiga, ta cire niƙab ɗinta, ta gyara zaman hularta, ta ɗaure doguwar rigarta, wadda ta jiya ce ta maimaita ta fito.
Direct bedroom ɗin Amra ta je, shafa mata gashinta ta fara yi a hankali, buɗe idonta Amra ta yi. "La, Aunty Dija, a nan kika kwana? Ina kwana?" "My name is Dija, I'm not your auntie." "Sorry," Amra ta ce tare da kama kunnenta. Kama hannunta ta yi ta kai ta toilet, ta yi mata wanka tare da alola, ta shafa mata mai tare da saka mata uniform. Ta shimfiɗa mata dadduma, ta ce ta yi sallah, sannan ta fita. Ɗakin Nurain ta je, shi ma yanda ta yi wa Amra haka ta yi masa. Kicin ta shiga, ta fere Irish, ta wanke shaf-shaf, ta ɗora ta fara soyawa. Ta fasa ƙwai, ta soya. Ta dafa tea, ta ɗauka ta kai kan dining, sannan ta ɗauko lunch box ɗinsu, Amra da na Nurain, ta saka musu snacks da yogurt a ciki. A falo ta tarar da yaran a zaune a kan kujera, kama hannunsu ta yi ta kai su kan dining, ta yi serving nasu. Sai a lokacin Annur ya fito, shi ma ya sa uniform, amma da alama ko wanka bai yi ba. Zama ya shi ma akan dining ya fara cin abincinsa. Daddy ne ya sauko da shirin office, ran shi a jagule, saboda har yanzu bai ga wayan shi ba. Sit ya ja ya zauna da sauri, Dija ta zo ba tare da ta kalle shi ba, ta ce, "Ina kwana?" Ɗan ƙaƙalo murmushi yayi ya ce, "Ina gajiya, ya aikin?" Bata ba shi amsa ba, ta koma ta ƙame a bayan su. Yaran ne suka gaishe shi gaba ɗayansu banda Afra da take zaune akan kujera tana danna waya. Juyawa ya kalle ta ya ce, "Afra, ya na ganki a nan? Ki zo ki breakfast mana." A taƙaice ta ce, "Na ƙoshi." To, masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman.